Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku, mu ma Allah ya biya mana namu, Allah ya sa mu gama lafiya. A wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mun ƙara dawowa akan wannan tattaunawa tamu wacce ta shafi karatuttuka da muke, Allah ya amfanar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, domin shi mutum ajizi ne. Eh, Allah shi kaɗai ne yake abin da baya canzawa. Kaga tun daga sanda muka zo duniya da kai kakanka na bakwai, wanda ya ga Alƙur'ani a haka ya gan shi, la raiba fihi hudan lil muttaqin. To wannan abubuwa muna gaya muku muna yin su don samun sauƙin rayuwa. Kuma haƙiƙanin magana, duk waɗanda suke bibiyan mu da wanda suke kiran mu a waya, duk da daidai sai Allah. Insha Allahu muna da tabbacin ana kiran mu akan samun, ana samun sauƙin yadda ya kamata. To dan uwana, kar ka je ka takura wa kanka kai ta faman rufe rufe. Ɗabi'a gaba ɗayanta dama mun gaya muku guda huɗu ce. To kuma kowanne harafi fa akwai yana ɗaukan sunan mutane da dama, kuma ta kowace siga akwai ko ɗan yaya kai misalin abu a karatu, wani yana da kwanya zai gane mai ka faɗa. To ya mu dinga tafiya da abun a dunkule a dunkule. Mun gaya muku in karatu lokaci ya ba mu, za mu dinga zuwa kan sunayen mutane ma mu dinga tantancewa ga me ya kamata su yi addu'a da shi, ga abin da ya kamata su yi, ga irin abin da ya kamata su yi. Wannan yanayi ne na lokaci. To ku yi haƙuri, kwana biyu ba mu samu bullowa ba sai yanzu. Wannan harafi na ma'i da ka gani, akwai dalu, akwai ha'un, akwai lam'ara, akwai ambaki. To wannan shine ake kira da dahala'u. Za mu zo kan rakagu. To shine ma'i. To duk fasan da ka zo wata mu'amala ta haɗa ka da mutum mai suna ma'i, gaskiya sai ka yi haƙuri, domin za ka ɗauka mai ɓoye-ɓoye ne. Domin idan aka yi rahin sa'a, wannan harafin na farko ya hau kan harafin ɗan sanda, to fa sai abin da Allah ya so. Dama harafi ne na ɓoye-ɓoye, ga su kuma 'yan sanda dama wasunsu, saboda duka ba a haɗuwa a zama ɗaya. Kuma kowace harka ta duniya ma haka ne, illa qalilun minhum zaka samu daga ciki. To kaga dalun ɗin nan akwai irin su da'i, akwai irin su darda'i, akwai irin su hamida, akwai irin su Ahmadu, akwai duk dai akwai ta inda sunan yake sassaƙowa dalun ɗin nan. Akwai kuma hawun ɗin nan, akwai irin su Halima, akwai irin su Hakima, gashi nan. Wannan kuma akwai irin su Lawan, wannan akwai irin su Ya'u, gashi nan dai Yahaya. To kowanne akwai sunan da yake ɗauka, ‘yan uwa. To saboda haka musiba fa muna ƙara gaya muku ta zo ta lulluɓe duniyar nan, ta wuce tunanin mai tunani. A yanzu a wannan ƙasar da muke ciki, billahi lazi la ilaha illa huwa, an yi lokuta da yawa ana kai wanda abin da mutum zai samu ya ci, wani in ya ci na rana yana tunanin to ya za a iya samu ya ci na rana in ya ci na safe. Idan ya samu na rana yana tunanin yaya na dare yake. To saboda haka masu kuɗi, masu mulki, ku ji tsoron Allah. Kar ku ce sai kun dinga yin abu don duniya ta sani, don babu amfani. Duk abin da za ka yi ka ce dole sai ka sanar da mutane. Wannan kyauta ta son zuciya Allah ya yi hani a kanta, shine kyautar riya. Ka ba wasu mutane abu don wasu su san ka ba su, ba don Allah ba. Allah zai baka da ladanka, ba zai baka ba, ba zai baka aljanna ba, ko ba zai baka ladan abin da kai ba. Da kuma za ka haɗa, za ka haka ƙasa kai tafiyan kilomita 1000 ka yi abu don Allah ba wanda ya sani, ƙarshe Allah zai nuna wa mutane. Sai da haka mutane mu dinga tunani muna hange akan abubuwan da Allah yake so. Saboda haka ka san shi magana na abun da ya shafi ciyarwa, Allah ya yi maganganu akan shi da yawa. Mi ta ƙoƙari gurin ciyarwa. Talauci ya haɗu ya baibaye mutane sakamakon hukunce-hukunce na masu mulki da ta'azzarawa da ƙuntatawa, da kuma Allah ya ba mu mutane waɗanda ba su da kishin kansu, kowa in ya samu kansa yake so. Yanzu musamman waɗannan da suka hau suna ta zuba mutanensu, suna ta zuba mutanensu cikin aiki, kowanne aiki, fannin soja ne, fannin ɗan sanda ne, mu kuma namu wani mai mulki da ya hau matarsa ma cewa ya yi ita amfanin ta kicin ne. To yanzu ga wani ya hau, shi matar tashi sai ta kawo sunan wurin mutum nawa ta ce a yaɓa. Akwai wani guri maƙotansu ne, ya kamata a ce suna amfani da irin waɗannan damammakin wanda za su taimaki bayan Allah. Akwai marayu kusa da su, amma suka yi mulkin su suka gama ba su iya taimakon marayun ba ma, ballantana wasu na gefe. To mutumin da Allah ya ce shi maraya haƙƙinsa ma in ka ci sai ka biya a lahira.
Wani guri ma Allah cewa yi innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulma ninna ma yakuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ka gani? To abinda zaka duba ka gani kenan, sai da ka cin dukiyar maraya ba tare da yarjejeniya ta shari'a ba musifa ne. Amma yanzu ya zama wa mutane ado. Yanzu mutum zai mutu, wani ya ɓoye takardun gidansa, ‘ya'yansa ba su gani ba, shaidu ba su gani ba, limamai ba su gani ba, mai anguwa bai gani ba, amma Allah ya gani. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Yadda kake kai kai kaɗai, Allah ne na biyunka. Akwai wata aya da Allah yake cewa da mutanen da suke magana a gurin sallah akan cewa duk abin da suke faɗa ɗin, Allah ya fi su kusanci. Masu idan Allah ya fi wannan jijiyar ta wuyanka, Allah ya fi ka kusa da ita. To kaga ita ko bayan fata ga jini, to ina ga kuma wanda zaka zo ka ce wai zaka ɓuyan mu Allah ka yi abu? Saboda haka maganan ka ɓuyan mu Allah ka yi wani abu, wannan magana ce ta banza. Babu abin da ya fi kyau, ya fi haske, ya fi daraja wurin Allah, wurin mala'iku. Ai Qur'ani ma cewa yi ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai Allah ya ce zalika fadlu min Allah. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan suna zuwa. Wannan harurrufa da kuke ganin su, in aka Allah ya sa aka ce a cikin sunayenka sunan ma'i ya zo, kai kuma me kake so? Bashin mutane ne daga ka karɓo sai kuɗin su zo su narke? Ko ku a'a bashin ne baka gane me kake yi da kuɗin? Ko kuwa a'a dukkanin wasu abubuwa da kake kullawa ne, ko kuɗin wa? Ka san akwai mutanen da suke zuwa su je su ɗauko wa kansu rikicin da ya fi su ƙarfi. Wallahi malam, sai ka ga mutum duk kuɗin wanda ya ɗauko ya haɗa da nahi lalacewa suke. To ina amfanin wannan sana'a? Kai baka ƙarar da kanka ba, bare ka taimaki wani. Musifa ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Yanzu ga mutum sai ya fita bai san ina zai je. Wani yana da 'ya'ya uku, wani yana da 'ya'ya biyu, wani yana da 'ya'ya bakwai. To wai kuwaye ya gaya muku wai dukiya ce take sa mutum ya arziki, samun yawan kuɗi, ko kuwa tattala su, ko kuwa wani abu shine yake sa mutum ya arziki, ko kuma shi ke hana wanda suka yi basi ba? Ai inda wayo na ba da kuɗi, da mutum ai bai haife ka shi ya bari kai kuɗin ba shi ya ƙi. Da mace bata haife ka ita tana neman kuɗin bata samu ba, kai kuma ka zo kai. Saboda haka dukiya Allah ne yake tara ta. Idan kuma Allah ya nufin zai tara ma dukiya, babu wanda ya isa. Wa in yamsasaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya sauka ma da wata musifa, ba wanda ya isa ya yi ma sai Allah. Idan kuma Allah ya kawo rahamar shi ya baka, to babu wanda ya isa ya ƙwace wannan rahama. Dan haka yan uwa, ku zo mu taro akan aikin alkhairi. Gaskiya tsanani ya kai yanda ya kai, jama'a suna cikin kuncin rayuwa. Wannan ma'i shi an fi amfani da shi ne, an fi so ya zo wa mutum a gidan ina ne, gidan jasadi, kamar a ce harafinka na ɗaya, biyu, uku. To shi wannan idan ya zo, idan kai roƙi Allah da harafin ma'i, kamar irin wannan za ka iya ɗaukan ya hakimu, ya halimu, wannan ya laɗifu, to ga sanin dai da yawa, wannan ya alimu, duk dai wani abu dai da ya fara harafin ka na ukun sama'i ne. To idan kana roƙon Allah da shi, shi ma sai ka je ka yi adadin me, adadin da hala'u rakagu, adadin waɗannan haruffan, amma na me, na ma'i. Da zai gane shi waɗannan haruffan da muka sa su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To an sa su ne dalilin me? Mun sa su ne dalilin za ka yi wannan addu'a ta duk wannan harafinsa ya zo ya tsinkayi wani abu na ma'i yake so ya yi. To wannan haruffan su ne za ka ɗauka ka yi adadinsu, kamar yadda muka sa adadin nari, adadin hawa'i. To wannan ma haka ne adadinsa. Saboda haka idan kai, Allah zai fitar da kai cikin kunci, Allah zai hana ka cin bashi, in ka ci Allah zai baka abin da zaka biya, Allah zai hana ka shiga cikin matsalar rayuwa. Duk irin waɗannan ku dinga yi. Sannan muna gaya muku kowanne akwai sadaka shi, amma fa sadaka fa ba a fitarwa da mutum hakan. Ina shan gaya muku, wanda duk ke so rayuwarsa ta yi sauƙi, ya zama duk abin da zai a cikin baƙin ciki Allah yana cire shi. To gaskiyar magana akwai sadaka da muke haɗa sunan mutum da sunan mahaifiyarsa ko da sunan garin da yake, mu fitar masa da sadaka wacce zai dinga yi. In Allah ya so da za ka ga abin kamar yankan wuƙa ta mata masu iya magana. Sai haka za mu saurara a nan. Shi wannan karatu abu ne mai ɗimbin yawa kuma baya karewa, shi sa muke ta yin shi kaɗan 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 kaɗan, saboda mutane ya zama suna fahimta insha Allah. Sai kun ji mu a kashi na gaba.